Ka tabbatar cewa ka saita stop loss ɗinka. To a ina ya kamata ka saka stop loss, a ina kuma ya kamata ka sa take profit ɗinka? To alal misali, a ce ka shiga, ka zo nan, nan za ka shiga kasuwa a nan. To duk yanda za a yi, bari in bamu misali guda ɗaya. Ka tabbatar cewa 1% ko 2% ƙasa da inda ka shiga kasuwa, a nan za ka saka. Yanzu misali a nan, bari mu yi amfani da wannan. Sai ka shiga kasuwa a nan. To abin da ake so shine stop loss ɗinka ya zama 1% ko 2% na abin da ka saka. Shi kuma ya zamana yana ƙasa da, yana kusa da ko kuma ƙasa kaɗan da EMA 50. A wannan case ɗinmu EMA 50 ja ne, to ga shi nan a nan ƙasa. Kore yana sama, alaman kasuwa za ta tashi, ka samu entry a nan, ka shiga, ga EMA 50 ka a ƙasa. So sai ka sa stop loss ɗinka a nan haka. Ka sa stop loss ɗinka a nan haka. Inda za ka sa take profit ɗinka kuma sai ka duba ka gani. Abin da za ka duba shine, sai ka duba misali stop loss ɗinka ya zama na cewa ya danganta daga percentage da za ka bi, amma dai ya zama na 10% maybe za ka bi, sai ka sa shi somewhere here misali. Kana bibiya sai wannan ya bayyana, ga shi nan, bari in zana mana shi. Sai wannan pattern ɗin ya bayyana, za mu yi ƙarin haske a kan shi nan gaba. Na tsakiyan dai shi ne sai doji ya bayyana a nan wajen. So kasuwa ba za ta yi nisa ba, za ta yi pullback, za ta dawo. So take profit ɗinka ya zamana a nan. Take profit ɗinka ya zamana a nan ka saka. Ka sa stop loss ɗinka a nan, da ta yi ƙasa kaɗan za a sayar maka ko da ba ka nan. Sannan take profit ɗinka ka sa shi a nan, da ya zo wajen za a sayar maka ko da ba ta ƙarasa sama ba, ba za ka yi asara ba. Wannan shi ne abin da ya kamata. So position sizing kuma ya kamata a ce ka yi risking, idan kana da $100 to ka yi risking only $3 a stop loss ɗinka, ka sa only $3 ya ishe ka. Take profit ɗinka in ka ga dama za ka sa shi a 10 ɗin, wanda ya ishe ka $10 za ka iya samu nan da nan. Scalping za ka yi minti 30, 20 ya ishe ka za ka yi. Sannan kuma idan ka samu damammaki da yawa, ka samu volumes, ka samu coins da suke da volume, za ka iya yin trading har daga ɗaya har zuwa biyar a rana, amma kar ya wuce haka. Kar ya wuce haka. Kuma ba kowane trade idan ka shiga za ka yi targeting 10% ba, ko 5% ka samu fita za ka yi ka nemi wani ka shiga. Lokacin da ka yi trade kamar huɗu zuwa biyar, 5 5% za ka ga in ka haɗa ka samu wani abu da ya ishe ka ka abun nan. Sannan abin da ya kamata ka ƙara lura da shi shine shi scalping ɗin yana tafiya ne da lokacin da kasuwa market na US da na Europe ya zamana cewa suna active. To wane lokaci ne suke active? A Najeriya in za mu yi comparing da lokacinmu, daga ƙarfe 2 na rana har zuwa 10n dare kasuwannin US da European dukansu suna open. Ƙarfe 2 na rana zuwa ƙarfe 10 na dare. To a wannan lokacin akwai hada-hada sosai, akwai volatility, za ka iya samun alkhairi matuƙan ka dace da right setup da ka yi kuma ka samu coin ɗin da yake da volume. So za ka yi mamaki insha Allahu.